Na yadda mu dunkule mu haɗe mu zama abu ɗaya, ai gara wai kowa ya koma gefe don shi ma gwamnati ta san da shi, in an zo raba kujerun haji shi ma a ware mai nashi da jama'ar shi daban, in an zo raba na umra shi ma a ware mai nashi da jama'ar shi daban, in za a kira taron gwamnati shi ma da jama'ar shi daban. Wannan ita ake kira fa'ida fardiya, fa'idar da za ta tsaya kan shi, ba fa'idar da za ta game al'ummar musulmi gaba ɗaya ba. Wai Bahaushe yana cewa waiwaye adon tafiya. Lokacin da Allah ya nufa muka zo nan Sultan Bello, muka yi mitin a kan ɓangarorin ƙungiyar izalolin nan biyu su dunkule su haɗe guri guda. Allah ya taimake mu muka ci nasara muka kayar da shedan. Da aka zo ana turka-turka a kan mukamin shugaban majalisar malamai, ni a janibin da nake shugabanta, su Sheikh Abdullahi Balalau, su Sheikh Yakub Musa Hassan, su Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, su Sheikh Habibu Yahaya Kaura, su wane su wane, ina jagoranta su aƙalla shekara 23. Ran nan na
Da na kira ka jiya shine magana nan gada kullum sai an yi.
Ya haƙuri, zan yi magana, zan yi magana. To da na ga ana ƙoƙarin mu tashi ba a samu matsaya ba, sai na miƙe na ce ni dai karan kaina na yadda in aje muƙamin da nake a kai domin ƙungiyar nan ta haɗu ta zama abu ɗaya guri guda. To da Allah ya nufa aka yi haka, a daidai wannan lokacin marigayi Sultan Dasuki yana raye, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Sai aika aka kira ni, kwana ɗaya biyu bana gari. Ran nan na dawo sai na ji labarin kiran shi, na tafi, na gaishe shi, na zauna a ƙasa. Sai ce in hawo kan kujera, na ce ranka ya daɗe, ai mun haƙuri in zauna nan, har sau uku. Da na ƙi zama kan kujera, ya ce to in ban zauna kan kujera ba, maganan ma da ya aika mu yi ba za a yi maganar ba. To sannan na tashi na hau kan kujera na zauna. To da Sultan Dasuki ya kira ni bayan na zauna, sai ce na kira ka ne kawai in sa maka albarka, in maka addu'a, domin yadda da kai ka sauka daga kan mukaminka don kan al'ummar musulmi ya haɗu guri guda. Ga ɗan uwa mai girma Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi ya shigo, shi ma ya gaya mun irin wannan kalmar a lokacin, ya ce irin abin da kai shi ne abin da jikan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi tanazuli don kan al'ummar musulmi ya haɗu guri guda. A nan abin da nike nufi, rarrabe-rarraben nan baya taimakonmu, amma wasu malaman sun kasa gane haka. Akwai ayar da Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mana mima Allah ɗa'a, mima manzon Allah ɗa'a.
أطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم.
Wasbiru.
واصبروا إن الله مع الصابرين.
Allah ya ce ku yi wa Allah ɗa'a, ku yi wa manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗa'a, umarni ne. Bayan umarni ya zo, sai kuma hani ya biyo baya, wala tanaza'u, kada ku riƙa ja in ja, wannan ya ja, wannan ya ja, wannan ya ja, wannan ya ja. In kuna munaza'a fatafshalu, za fa ku watse.
In kun watse, wa tazhaba rihukum, ƙarfinku zai tafi, ƙarfin ƙwararrunku, ƙarfin malamanku, ƙarfin attajiranku, ƙarfin injiniyoyinku, ƙarfin sojojinku, ƙarfin komai da kuke da shi. In kun zo kuna munaza'a, kuna jayayya, wa tazhaba rihukum, ƙarfinku zai tafi. Sai a wayi gari ga ku da yawa, ta bakin marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, yawan yashi ba siminti. To wani dunkulallen magani za ku sha ku warke? Wasbiru. Me yasa aka ce ku yi haƙuri da juna? Domin inna Allaha ma'as sabirin, lallai haƙiƙa Allah yana tare da masu haƙuri. Saboda haka in kun yi haƙuri, Allah yana tare da ku. In ba ku yi haƙuri ba, to kun ga Allah ya ce yana tare da masu haƙuri, bi ma'ana Allah baya tare da wa'inda ba sa da haƙuri. Don me ba za ku yi haƙuri ba? Ci gaban da su Sardauna suka samar da faɗa tsakaninsu da rabe-rabe da rashin haƙuri suka yi. Dubi Jami'ar Ahmadu Bello University, dubi mutanen da ta tarbiyyantar. Duk wani babban mutum da ke masallacin nan, in ba Jami'ar Ahmadu Bello ya ba, to kila ɗan shi nan ya ko jikansa. Aka zo suka yi aviation don koya ma 'ya'yan tuƙin jirgin sama. Suka zo suka yi ABU Teaching Hospital a Zaria, suka yi a Kaduna, suka yi military school a Zaria, suka yi wajen recruiting ɗin dattijai wajen abin da ya shafi aikin soja. Suka zo har ila yau suka yi police college don a samar da jami'an tsaro, suka yi Air Force Base don a samu sojojin sama, suka yi Kaduna Polytechnic domin a samu injiniyoyi ƙwararru, suka yi DIC don a samar da makamai, suka yi Bank of the North don mu riƙa tara kuɗinmu, suka yi Kainji Dam don wutar lantarki. Da ainihin haɗin kai, don da rashin haɗin kai suka yi wannan. Suka yi NNDC, suka yi New Nigeria da Gaskiya Ta Fi Kwabo, suka yi ainihin gidan rediyon FRCN da talabishin. Duk su Sardauna suka yi wa'innan da me? Da haɗin kai. Hatta su Malam Aminu Kano da ake ganin 'yan NEPU ne, zai hau kan mumbarin siyasa ya caccaki su Sardauna a mumbari, amma idan yamma ta yi ka zo nan gidan Sardauna, sai ka iske shi ana tattaunawa da shi, ya za a ci gaba a arewacin Najeriya, ya za a ɗauki 'ya'yanmu aiki, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Wani irin tsari ne ake da shi na rabe-raben nan? Kuma wannan rabe-raben yaushe zai kai mu gaba? Bari ku ji wani abin ban sha'awa kuma abin ban mamaki. Wata Juma'a ta zo, na zo nan na yi bayani. Darekto na DSS na Najeriya, Bayarabe ne, mutumin kudu, shi ya zo yake ƙarasa mana aikin nan na gurin wankan gawa da toilet da gurin alwala da sauransu, gayi nan ana yi. Ɓangaren nike nufi gaba ɗaya. Don me? Dubi masallacin nan, Allah ya saka ma ɗan uwa Alhaji Abdullahi Musa Bello, shi ya zo ya yi ayyukan nan na renovation. Wata rana muna tattaunawa da shi, na ce, wai me ya ɗauke ka ne akan gyara masallacin ne? Ya ce, a Najeriya malam, ba masallacin da nake kishi kamar masallacin Sultan Bello. Ya ce tun ina ƙarami marigayi Isa Kaita yake riƙo hannunmu da ni da ɗan shi, abokin shi kenan, ya ce suke zuwa gurin nan sallah. Saboda haka kullum a ran shi yana tunanin wace dama zai samu ya zo ya yi irin wannan aikin a wannan masallacin. Don haka ya kamata mu nemi batun haɗin kai a tsakaninmu. Rabe-raben nan ba zai kai mu ko'ina ba, kuma ba zai taimake mu ba, ƙarfinmu ne zai tafi. Lokaci ya yi ne? Allahumma.